Ya yi ban kwana da mahaifi ne, ya ce shi kenan baba, a zauna lafiya. Salamu alaikum. Shi kenan baba, a zauna lafiya, ka zama lafiya. Zan sa'asagaru laka rabbi. Ya yi ta kiran baba ne da kiya na ladabi, ya baba na, ka bi kaza, ya baba na, ka yi kaza, ya baba na. Shi ko ya to ya fuskanci yana cewa bai ce ma ya ɗana ba kiran to sai ya ce ya Ibrahim. Ya ce sa astaghfiru laka rabbi, da sannan zan nema ma Ubangiji shi waffaka ka shi daidaita ka ga tuba. To kuma ya cika alƙawari, ya ce fa ga illa abi, Allah ka waffaka ubana ga tuba. Sai da baya ya gane cewa lai ta bayyana annahu aduwwullahi, shi ne ya barra gare shi, ya ce to shi kenan ya bai mai addu'a. Innahu da shi Allah kana bi hafiya wa atazilu. Allah bai gushe ba mai baliga wanda ya kai matuƙa na ga alheri da kuma tausasawa, kuma yana karɓa addu'a. Wa atazilukum, ina nisanta ku, zan nisanci ku, wa mata da kuna da abin da kuke bauta wa min dunillahi wani Allah, bil hijrati, zan yi hijira, in ji Annabi Ibrahim. Zan kaurace muku in yi hijira bidini saboda addini, zan yi hijira saboda addini na. Wato wa da urabi, duk wanda ya hijira ga addini, ayoyi da yawa sun nuna cewa in kai hijira don Allah saboda ka taɓa addinin ka, to duk inda ka ce za ka samu lilwarta, ka samu wurin zama mai lilwa, ka samu lilwa arziki, ka samu iya masu taimakonka ko da ka bar waɗanda. Wata zilkun wato wa da urabi, zan bauta ma Ubangiji na shi kadai, in nisance ku in hijira, a gudu wahdahu, in bauta ma Ubangiji na shi dai. A sa ina tsammaha Allah a kuna kan in kasance shaqiyan mai tabewa da du'a'i ga addu'a ga taudani da ha'iban mai tabewa dani as-sa'i, wanda aiki ne ya tuzarta. Ina tsammaha ka Allah shi tuzarta mai aiki, kan in zan ha'iban mai rukushi mai tabewa kenan, dani as-sa'i wanda aiki ne ya tuzarta. Ina tsammaha ka in zan wanda aiki ne ya tuzarta. Mislakum kamar ku, wato mislakum awaku fi du'a'i alihati, fi du'a'i da kiran ga bauta ma alihatikum gumu kan don ku kun samu tabewa. To ina tsammani kan kai samu haka. A saka gani da asa ya tafi. Yace ina tsammanin haka. Ko mutum ya yi aikin ƙwarai, ai asa ya kasawa shi ya ladabi ga Allah. Eh, ko ka yi aikin ƙwarai kace ko muna tsammani ga Allah. Ba yanki za kana ba, babu abin da dole ga Allah, a saka ka cewa. Duk dai Allah na koya muna magana Annabi Ibrahim, ya ce ina tsammaha ga Allah. Walamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi. Walamma atazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya nisance su, ya nisanci su kafiran da abin da suka bauta ma, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da suka bauta ma wani Allah, bi an zahaba min al-Iraqi, bi an zahaba yattahi min al-Iraqi, daga Iraq ila al-ard, ya koma ila al-ard muqaddasa, ya koma ƙasa wadda Allah al-muqaddasa, abin tsarkakawa, Baitul Muqaddas, al-ard muqaddasa. Ya koma ƙasa abin tsarkakewa, ma'amra'ati, tare da mata ta Saratu. Ya koma can ardul muqaddasati, wa min akhihi, da dan dan uwa ne Ludin, Ludu, tare sun kace da mata ta Saratu da dan uwa ne Ludu. To lokacin da ya hijiran nan ya kaurace ma masu bautar wani Allah, wa habna lahu Ishaq, Allah ya ce sai muka bashi Ishaq. Min imra'atihi, daga mata ta Saratu, Saratu. Sai mata ta Saratu ta haihi Ishaq. Ba da Isma'ila, bayan mun bashi Isma'ila, min Hajar, daga Hajar. Shina da Saratu, yana da Hajar. To ita Hajaru sai amin sai ta haihi Ishaq. Allah ya ce muka bashi Ishaq bayan Isma'ilu ya samu Isma'ilu min Hajar, daga Hajar. Allati ahadama hal maliku, allati ita Hajar wannan da al maliku, sarkin nan, aljabbaru mai girman kai, abin ahadama ha ya bashe ta hidima gare, ya bashe ta hidima ga mata ta Saratu, wato ya bauta sai ita, ya bauta sai ita, wato ya ba mata ta Saratu. Shi wani sarki na jabbari, shi ya ba, shina da boya, sai ya ba mata Annabi Ibrahim ita.
Annabi Ibrahim ya kira ne shi imani bai yi ba. To ya ga dai mu'jizoji sosai. Shi na ya tambayi wace ta wanda ya ce ‘yar uwata ta, shi na nuna ‘yar uwata ta addini, matar ga tashi Saratu. To yadda ya ga mu'jizoji da yawa waɗanda ya zan ko ya so ya kai gare ta bai iya kai, ko taɓin ta bai iya yi da sauransu. Da ƙarshe dai da ya ga abubuwan dai sai ya ɗauki boya ta shi sarkin, Hajaru aka ce mata, sai ya ba Saratu mata Annabi Ibrahim. Ita ko mata Annabi Ibrahim Saratu sai ta ba Annabi Ibrahim wannan buyat, ta ba mijinta wannan buyat, ita ce Hajar. Ka gani? Kaga dai na farko ya an diba ita Hajaru boyar sarkin gata, kuma sarkin ga kafiri na, amma yabba mata Annabi Ibrahim Saratu. Kaga ashe an san kyauta ga kafiri ya halatta, ana an sa kyauta gare su guda kenan. Sannan ina ya samu boyar ga? Ina ya samu ta? Har yabba Saratu mata Annabi Ibrahim, ita kuma Saratu ta ce na tabba mijinta Annabi Ibrahim. Saboda haka ina abubuwan nan su aka dibi abin nan ga zahiri, komi zahiri aka taya da shi ga addini, ba a cewa shi ke na aita bincike kuma a abin nan. Wato in ka te kasuwa ka so saniya ko ka so wata dabba, kila wannan sato ta yi, to bincike an ka saka kuɗi ka tai da su ka so kai na halalin ka so kai, ba a cewa haramun na gari ka, sai abin da ya bayyana da baya. Saboda haka in ka te ka abin nan goyata an ka baka ko goyata ka sayi ga zahiri, to a bar banna ma abinka. Don me za a banna ma abinka a ce wai ina an ka samu ta halan halan abin nan? To abin da aka wai kana bincike, Annabi Ibrahimu kahiri na yabba mata ta Hajaru. Hajaru gafa bo yawwa shi na marudu ta ko? Na marudu na ko? Ina ganin shi ne a kahirin nan. To da ya ɗauki boya ta Hajaru yabba Saratu mata Annabi Ibrahim, ita kuma Saratu sai tabba Annabi Ibrahim ɓoye ga ta ce ga nan, sai sa ta ɗaka shi Annabi Ibrahim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aika kira ga musulunci wata ƙasa, sai sarkin nan ya ce, ya tara mutane ya ce manzon Allah ya aiko kira musulunci. To ya shawarci 'yan majalisa da sauran mutane, sun ka ce a sai sun shawara. Sai ya ce to ga kyauta ka kai ma mai gidanku, cewa a kai manzon Allah sahabin da an ka aiko, ga likita, ga boya ita an Mariya wadda manzon Allah ya sadaka, ga Mariya, ga likita na baku, a kai ma sarki, a kai ma annabi kyauta. Amma dai na kira mutane na dai game da karɓar musulunci ga sun ce sai an ɗan shawara, amma dai ga kyauta na ba annabi. Annabi ya karɓi kyautar nan. Ka gani? Ashe karɓar kyauta daga kafiri ya halatta. Sannan shi wanga da yabba annabi kyautar ga shi ma kahiri na, sannan bai musulunta ba, ina ya samu ta? Annabi ya ce a koma da likita. Ba mu da buƙata da likita, don annabi likita na ai. Annabi likita na. Ko dami mutane wanda ka an sa abu daga Allah, ai bai buƙatar likita. Ya ce ba mu buƙatar likita, a koma da shi, amma boya kan na karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Mariyatul Qibtiyya ta haihi Ibrahimu ɗanai, kuma kahiri ya bashi ita kyauta. To yaƙi ya samu da jama'a. To don mina da aka cewa sai kayi yaƙi babu gado? Ai ana gado, gadin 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 ya kai shekara 100 ana gado. Na gadi wuya ta daga wani, shi ko wani ya gade ta ga wani. Mi annabin ciki abin da ka gani ga zahiri kai tsayi, amma sai mutane na ta ƙoƙarin suna ɓata, suna ɓata. Ba a son haka nan, mugun zato. Kana wa mutane mugun zato, wai mutane na sa abin nan goya daka kaza kaza, ba a san an yaƙi ba a karamar kallahu, wai ba goyata ba. Har suna son su mai da ɗiyan mutane shagu don ɗaya nasu ra'ayi. To mina na. To adiba a gani, manzon Allah ya karɓi boya daga kahiri, ina yayo yaƙi musulunci ya samu ta. Sannan Annabi Ibrahim ya karɓi boyar da an ka ba mata tai, yassa ta ɗaka, shi ma ya haihu da ita, shi ko ina kahirin ya samu ta? Yaƙi yayi. Musulunci bai son wannan mugun zato ga ɗan uwanka musulmi. Kowane babi Ba a son mugun zato ga ɗan uwan musulmi. Cewa an kai ko kyauta mutum ya baka, baka san inda ya samu ta ba. Ka ce kai wani dukiya ce haramun ta, kai mai mugun zato, kai laihi. Zunubin mumini na khaira, an shi abin ka baka san inda ya samu ta ba. Kakkai mai mugun zato ka ce kai wani ka ba kuɗi ka ansa, ai haramun na mine ne. Duk waɗannan abubuwa musulunci na kula da su, amma mu ko muna nan muna hauka, sai mu sa ra'ayi, ba a sa ra'ayi. To a hadama ha ya ba mata Annabi Ibrahimu ita ta yi mata hidima. Shi kahirin ga Hajar, Malikul Jabbaru, wani sarki mai girman kai mai tsaurin kai, ya bashe ta ga wa lisarata, ya ba Sara, Saratu mata Annabi Ibrahim, fi safarati cikin tahiyyati tilka waccan bil hijrati da hijira. Sannan kuma ce wanda aka yi wai ai yanzu shikenan babu bayi. Don mi? Saboda an taho sanda an ka ci Najeriya misali, ko da irin wannan maganganu dai ba mu son zuwa gare su don gudu, amma da kalaman da aka yi dole a yi raddi. Wai sanda an ka ci ƙasa, wai an yi alƙawali tsakaninmu da Turawa bawa bawa tsakaninmu Turawa. To ai na an yarda da alƙawali gaskiya na ya an yi shi a tabbatar sai, amma mallamai sun ce ba alƙawali na ba, don alƙawali ta hata saifi a rinjaye ka, ka yarda da babu kaza babu kaza, bayan an rinjaye ka ba a ce mai alƙawali bai ba. Amma sai sun ka ce wai an riga an yi alƙawali babu su, don haka ko wasa daka daga bayan an ci Najeriya wato ya yi ɓanna kaza ka. Waɗannan abubuwa tunda suna yanzu dole a yi su. Kun mallamai manya-manya sun gani sun yi ba da fatawa game nan, amma saboda son ɓanna sai a to ana ta sa ɓanna. Allah ya sauka. To kun gani dai a hadama hal malikul jabbar, shi sarkin nan mai girman kai mai tsaurin kai wanda ya jaya da Annabi Ibrahim, shi ya ba da Hajaru hidima ga Saratu mata Annabi Ibrahim fi safaratihi cikin tahiyar da Annabi Ibrahim ya yi tilka waccan hijiran nan da ya bar mutane ne, ya bar mahaihuwa ne, ya bar kowa, tahiyar nan da ya tilka bil hijrati da hijira, kama fil hadisi sahihi. Shehu Abdullahi ya ce wannan magana da muka waɗi ta to cikin hadisi wanda ya inganta, kamar da ta to cikin hadisin manzon Allah asahi wanda ya inganta addawili mai tsawo. Duk dai maganar gad an kai fa dat ha sai tabba Hajaru ita yawai fa dat ha sai tabba fa dat ha Ibrahim. To sai ita Saratu da sarkin nan yabba ana dai kure da magana ita Hajaru wagga da aminan sarkin ga yabba mata Annabi Ibrahim, ita ko mata Annabi Ibrahim Saratu aka ce mata, fa dat ha tabba da Hajaru na Ibrahima, tabba mijinta, ta ce ga ta nan bo yagga da sarkin ga yabba ni ko na baka ita. Ita tabba Hajaru, ita tabba yi Annabi Ibrahim. Fa dat ha tabba da Hajaru li Ibrahima fa waladat, kuma ko sai ita ɓoye ga ta haihi Isma'ila lahu ga Annabi Ibrahim, har ya haihu da ita shi Annabi Ibrahim ya haihi Isma'il. Sun mauhiba Ishaqa, sannan an ka bashi Ishaq, wa Yaquba an ka bashi Yaqubu ba'dahu bayan Isma'il. Ibn Yaqub ibn Ishaq, shi ko sai Yaqub ya Isma'il nan da ya haiwa shi ya haihi Ishaq, wa ibn Ishaq dan Ishaq. To nan wa hassahu ma ya keɓance su, ya keɓance su bizikir da ambato. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub, ko su ya ambata nan kuru li'annahu ma don shi Ishaq da Yaqub shajaratal anbiya su ne asalin annabawa, su a asali na annabawa, shi yasa ya keɓe su. Aw koko ya keɓe su da annahu arada ya ne an yazkura Isma'ila, shi ambaci Isma'ila fi fadlihi, fi fadlihi cikin baiwar da Allah ya mai alal infiradi, koko ya yi shi ambaci Isma'il. Wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan wa'an ga da mun ka ambata iyan ga na Annabi Ibrahim bayan ya yi hijira, abin da Allah ya saka mai duk sun zan annabawa. Ya yi hijira kuma Allah ya bashi iya kuma duk sun ga zan annabawa. Saboda haka idan mutum ya yi hijira don Allah, in dukiya ya bari kai hiji tsoro, Allah na bayar dukiya da ta yi ta. In wurin kwana ya bari, Allah na bayar wurin kwana da ya yi shi. In iya ya bari, Allah na bayar ɗiyan da sun kai su albarka. Tunda don Allah ka hijira, in dai don ka taɓa addinin ka kai hijira. To yanzu hijira duk in ka tashi baka san inda ma kai ba yau.
Kai da Allah ya sauka. Don ka a taɓi addinin ka, inda don Allah ka hijira, Allah ya yi alƙawarin zai baka lilwa muragabar zaka. Wa kullun ja'alna nabiyya, wa ja'alna mun sanya kullun kowane su nabiyyan annabi. Abdalahu lahu lamma hajara min al-kufari auladan. Abdalahu Allah, Allah ya hurhura mai auladan iya salihina na ƙwarai, shi Annabi Ibrahim. Allah ya musanya mai iya na ƙwarai na kirki na gari lamma hajara lokacin da ya hijira min al-kufari. Alƙawarin Allah, duk kai hijira ka bar ƙasar kuru, kai hijira saboda ka taɓa ma addinin ka, Allah ya yi ma alƙawarin shi ko zai wadata ka, zai baka iya masu albarka, zai baka dukiya mai albarka, zai baka wurin kwana mai albarka. Ya ta'annasu bihim, shina ɗiba kewa da su ɗiyan ga da an ka bashi. Wa wahabna lahum min rahmatina.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa wahabna, Allah ya ce mun ba su alahum gare su uku ɗin da mun ka bashi. To mun ba su lissalasati ga uku ɗin ga Ibrahimu wa bunaihi, da Ibrahimu da ɗiya ne. Ibrahimu wa'anga da mun ka bashi, wato mun bashi Ishaqu da abinan Isma'ilu da Ishaqa. To da Ibrahimu ɗin ga da ɗiya ne Ishaqu da Isma'il, mun ba su min rahmatina annubuwata, annabci, min rahmatina daga cikin rahamanmu. Su kansu iya ne mun ba su abin nan uku ɗin ga duk mun ba su annabci da Annabi Ibrahim da ɗiyan ga biyu. Wal aulada mun ba su ɗiya, wal amwala mun ba su dukiyoyi saboda hijirar ga da sun kai don Allah. Waje anna lahum lisana sidiqin, kuma mun sanya wato yabo kyakkyawa har gobe, har duniya ta ƙare ana yabon su. Duk wanda ya ina aikin ga na ƙwarai, yanzu ba gashi nan kullum ana ambata Shehu Usmanu, ana yabo ne, ana menene, ya yi ta hijira don addini, ya yi ta kaza, har duniya ta dangane kaga ana ta ambato ne. Akwai wanda sun ka to baya ne da yawa sarakuna an manta da su, ba kojin su, sai an bi wani dan wani wani sa'an. Amma Shehu baka mantuwa da shi, baka mantuwa da Mallam Abdullahi, saboda aikin da sun kai don Allah, ana ta yabon su. Shi na ce waje an nalamun lisana sidikin, mun sanya wato sana'a hasanan yabo kyakkyawa gare su, aliyya rafi'an fi jami'akum, aliyan shi na maɗaukaki, rafi'an fi jami'i ahli adyani, alhali ne shi na maɗaukaki ga dukkan mutanen addini. Duk mai wani addini, in ba Yahude na, in ba Nasare na, in musulmi na, kana cewa kana jin ya danganta kai ne ga Annabi Ibrahim, kowa cewa yake ne Annabi Ibrahim. To yanzu ga haka nan muke, ko ƙungiyoyin ga namu nan kaji an ce mu mun yarda da Shehu Usman, ba mu hitowa. Ina wa'azi ce ni mai yarda da Shehu Usman ba kasa ga kai kaɗan ni ko wace ƙungiya kake ba ka sai aka zuwa cewa mu da Shehu Usman muka tafiya, ko da ba gaskiya na ba dai haka aka yi, kowa na son ya danganta kai ne gare eh saboda na ƙwarai na ko ka so ko ka ki. To shikenan, aliyan rafi'an fi jami'i ahli al-adyan, shina maɗaukaki ga dukkan mutanen addini. Wazkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
To maɗaukaki na ga dukkan mutanen addini, kowa na danganta kai ne gare, kuma gida ne shi abin girmamawa ga dukkan al'ummomi, shi Annabi Ibrahim. Duk wata al'umma kana ganin gida ne shi aka girmama. Daɗa kuma mutum in mai gaskiya na in mai ƙarya, sai ga yana da'awar cewa shi cikin jama'a Annabi Ibrahim shi. Duk dai shi kenan aliyan ya shiga. Wazkur fil kitabi Musa, ka ambaci Musa, Annabi Musa, fil kitabi cikin Qur'ani, shi ma innahu haƙiƙa shi Annabi Musa kana ya zama mukhlisan, ko mukhlisan yayi ko mulasan ko mukhlisan, mai tsarkake amalahu aiki ne, mai horanta aiki ne, aiki ne horantacce na, babu shirka babu riya cikin aiki ne.
Mina shirki babu shirka, wa riya babu riya. Aiki ne farantacce na tsalkakakke na. Wa kana ya kasance rasulan manzo ilal khalqi zuwa ga talikai hala kaunihi nabiyya, alhalin shi na annabi. To shine manzo na ko da an shina manzo, amma ko da ya zan manzo na nabiyya shina annabi. Shina mallanka cewa wal amu la yuqalu ba'da al khasi kana rasulan wa nabiyyan halu. Haka Shehu Abdullahi ya ce cikin miftahu, ya ce ai ba ambata ami bayan hasi, ai an ka ce rasulan ba sai an ce nabiyan ba, don an san don rasulun nabiyyu na. To amma ka ga Qur'ani ya ce kana rasulan wa nabiyyan, ya ce to halun na. Eh, kana rasulan ya za manzo, alhali ne nabiyan shi na annabi, ko da ya zan manzo ne yana annabi. Wato baka cewa fulanun baligun fasihun, ai duk wanda kace baligun ba sai ka ce fasihun ba. Eh, amma kana cewa fasihun baligun, mai fasaha na mai balaga na, don fasaha ta shike cikin balaga. Amma baka cewa baligun fasihun. In kace baligun to me wani kace fasihun? To kace fulanun rasulun nabiyun, a to kaga babu fa'ida, don duk wanda an manzo ai annabi na. To amma ga Qur'ani ya ce wa kana rasulan nabiyya, to ya ambaci ami shine nabiyu, ya ga mai rasulu abin nan, to bayan hasi. To shi kan wannan halun na shi na mallan Abdullahi ya ce kana rasulan wa nabiyyan halun, eh kashi ɗauki mutane. Shi na ya ce hala kaunihi nabiyya, ko da ya zan manzon na alhali ne shi na annabi. Nabiyan aw ko mun bi an ko munabbi an mai ba da labari lil khalqi ga talikai anillahi abin da ya karbo ga Allah. Wana dainahu bi qawli ya Musa, Allah ya ce mun ka kire shi, shi Annabi Musa, bi qawli da zancen ya Musa, ya Musa inni ko bi qawli ya Musa inni ko inni ana Allah, inni dahin ni ana Allah, ni ne Allah. Allah ya ce mu hakire Annabi Musa min janibi ga gehen a turi dukin duru, ismu jabalin sunan wani duki da aka ce wato al-aymani, al-aymani to mai yawan albarka, alkasirin barakati mai yawan albarka. Abin da yasa an kace dukin nan mai yawan albarka na lisamahi don saurarensa, wato alwahaya ya ji manzanci min jihati daga jihar duru ɗin nan, shi yasa yayi albarka. Aw ko wasu ce allazi yali yamina Musa, wanda ka jibinta dama Annabi Musa, dama yake ga Annabi Musa hina aqbala min Madaina, lokacin da Annabi Musa ya fuskanto daga Madaina ila Misra zuwa ga Masar. Wa qarramnahu, to Allah ya ce mun kusanta shi, shi Annabi Musa rutubatan ga daraja, ba wai kusatawa ta muhalli ba, ba kawa Allah muhalli, rutubatan wa sharafan da ɗaukaka, najiyan shi na wanda muka gana da shi, munajan shi na wanda muka gana da shi, bi an asma'u ta'ala, asma'u ta'ala, Allah ta'ala ya ji shi, ya ji da Annabi Musa kalamuhu magana Allah. Shi Annabi Musa yana cewa waɗanda suka ji magana Allah, har da sahabbai ne ma sun ji magana Allah. Shan dur siniya Sina wa amna lahu min rahmatina, kuma mun kai bashi, mun ka ba su alahu ga Annabi Musa min rahmatina, saboda rahaman mu mun ka bashi, wato min ajaliha, min ajaliha au ko min inna inta iliyata au ba da ha, ko mun bashi sashen rahaman mu, ko mun bashi mun mai baiwa min rahmatina don rahaman mu. Shi na duka fasara biyu kenan. Mun ka bashi a hahu dan uwa ne maqulun, maqulun shi dan maqulun wahamna, wato maqulun wa wahamna lahu, mun bashi a hahu dan uwa ne lahu gare shi min rahmatina saboda rahaman mu, ai min ajliha saboda rahaman mu, ko a'a min rahmatina daga cikin sashen rahaman mu da mun kai bashi, ai au ba da hakinan ko au ba da Haruna shi, Haruna shine dan uwa ne da mun ka bashi. Badalun shi Haruna badali na au bayanin ko arhu bayanin na, yana ɗaukar badali ko arhu bayanin. Waziran alhali shi na mataimaki da gare shi, ya zama mataimaki ne. Nabiyan shi ma shi na annabi, shi Haruna ne Allah ya bashi annabta. Halun hali na alhali ne shi na annabi. Wa halun minhu hiya al-maqsuratu bil hibati, ko hiya al-maqsuratu shi wanda aka takaita bil hibati da kyautan nan. Ai wa Hamna lahu nubuwata akhihi, mun bashi an wato kyautan nan kenan, mun bashi annabta dan uwa ne Haruna. Wa kana asanna, Shi Annabi Haruna ya yi shekaru min Musa, ya girme ma Annabi Musa. Uwa ɗaya uba ɗaya suke, bisina ta ne ya ba shekara 2. Uwa ɗaya uba ɗaya da Annabi Musa da Haruna, amma Haruna ya girmai, ya ba shekara 2. To amma dai shi Haruna shi an wazirin Annabi Musa, shi an mataimaki. Wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'd.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wazkur Isma'ila, ka ambaci Isma'ila fil kitabi cikin Qur'ani. Isma'ila ibn Ibrahim, Isma'ila dan Ibrahim, innahu da shi kana ya zan sadiqal wa'adi, mai gaskiya alƙawari. Duk annabawa suna da gaskiya alƙawari, amma saboda ya shahara da haka sai an ka Allah ya sifanta shi da haka, ya bi shi haka. Lam ya'id shay'an, shi Isma'ilu bai taba alƙawarin wani abu ba illa wa fa sai ya cika bihi shi. Babu wani alƙawari zai sai ya cika shi. Wanahi ka annahu cewa shi Isma'ilu wa adas sabra, yayi alƙawarin shi hankuri alal zabi ga yankan da mahayi ne zai mai. Yace na yi mafarkin na yanke ka, ka ko san mafarkin annabawa gaskiya na, inji Annabi Ibrahim. Yace Isma'il, ya ce to baba, ka zartar da abin da Allah ya hore ka, ni dai zaka same ni mai hankuri, ko mi zaka yi. Ya kwanta sai zai yanka, sai kaga ya ishe ka hankuri ne, ya ishe ka cika alƙawari ne. Wanahi ka ya ishe ka ya isa annahu wa adas sabra, yayi alwashin ya alƙawarin ya hankuri alal zabi ga a yanke shi, mahayi ne shi yankai. Fa bihi, ya cika da wannan alƙawari. Wanta zara kuma ya jira man wa'adahu, wanda ya alƙawari da shi salasata ayyami, har kwana 3. Shina zaune ga wani wuri, ya ce same ni nan, ya ce bari in ce in dawo in same ka, sai alƙawarin shi haɗu da shi wurin har kwana 3 yana jira ne. Hatta raja, sai da wancan ya komo ilaihi gare shi fi makani, shi na cikin wurin nan. Wasfun sifantawa na lahu ga Isma'ilu, a ce mai sadiqar wa'adi bima galaba alaihi, da abin da ya rinjaya gare shi, ya cika alƙawari ya rinjaya gare. Wa in kana jami'ul anbiya, ko da yake duk annabawa ai suna da cika alƙawari, amma saboda abin ya shahara da haka ina abin ga da yi. Wa in kana jami'ul anbiya, ko da yake dukkan annabawa sun zama mushtariki ne masu tarewa fi sidqil wa'd, daga gaskiya alƙawari. Wa kana annabi Isma'ilu ya zama rasulan manzo, alhali ne nabiyin shi na annabi, a irin wancan na ba wal amu la yuqalu ba'd al has kana nabiyyan wa rasulan hal. Baka cewa wani baligun fasihun, larabcin ka bai ba, don duk kace baligun fasihun bai kuma shigowa shi, ai duk fasihu baliguna, amma ba duk fasihu abaligu ba. To baka cewa fulanun baligun fasihun, sai dai ka ce fulanun fasihun baligu. To baka cewa rasulun nabiyyu, to ai shi kenan da kace rasulu ai nabiyyu na. To amma Shehu Abdullahi ya hishe mu ya ce kana rasulan wa nabiyyan hal. Can ga mitahu ya ce shi wanda aka yi Qur'ani wa kana rasulan nabiyya, wa kana ya zan rasulan manzo, alhalin san da ya zan manzon nan nabiyya shi na annabi. To ila qaumi allazina hum, wa kana rasulan ya zan manzo nabiyyan alhali ne shi na annabi. Ila qaumihi, manzo na zuwa ga mutane ne, an ba shi manzanci zuwa ga mutane ne, allazina ummu, mutanen nan da yake ummu mahayya ta shi annabi Isma'il minhu yana cikin su, wasu dangi na Larabawa, wa hum Jurhum, su ne banu Jurhum, Jurhum qadahana qabilatun min al-Yaman, wasu kabilawa na daga kabila ta daga Yaman. To can an aike can. Munabbi'an shina mai ba da labari ko min bi'an anillahi, abin da ya ji ga Allah. Wa kana ya'muru ahlahu, annabi Isma'ilu ya kasance shina horon iyali ne, ummatahu, shina horon al'umma ce, wa fihin ahlul baiti, to mutanen gida ne, iyalan gida ne suna cikin al'umma ce. To shina horon al'umma ce da iyalan gida ne bis salati da sallah, saboda sallah ita ce ginshiki ga abin addini. Cikin rehun musulunci sallah ita a gaba bayan imani. To kuma yana horon su da su yi sallah, waz zakatu yana horon su da su yi zakka. Liqaulihi, saboda zancen Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare, wato ku yi kariya da naran wuta ga anfusakum kawo kanku, ku kare kanku da iyalinku ga wuta. Saboda haka dole na In Allah ya baka iyali, kai musu tarbiyya ta musulunci, ka tabbata an sanashe su wato usulul dini, usulul dini wanda ya ƙunshi duk abin da ya wajaba a yi imani da shi ga Allah, wanda yake shi kai mutum aljanna, a abubuwan da ya wajaba a yi imani da su. Sannan ka karanta she su yadda suka sallah, ka koya musu sallah, duk dai abin nan. To abin tambaya na, saboda haka mutum shi kare kai ne, shi kare iyali ne ga wuta. In matarka ta duk abin addinin ta ya koma gare ka, duk wani laifi da ta yi to kai ka yi mata magana. Haka nan ɗiyanka, ku anfusakum wa ahlikum nara. Wa kana inda rabbihi mardiya, wa kana annabi Ibrahim ya zama mardiyan yardadde inda rabbihi wurin ubangiji ne, Allah ya yarda da shi. Li itiyanihi, don towa nabi ma yurdihi, ya aikata ya zo da duk abin da Allah ya yarda da shi, abin da ka yarda da Allah. Minan istiqamah shine daidaituwa, ya istiqama, ya tsaye sosai ga biyan ubangiji, bai karkata ba. Fil aqwali, ga zantuttuka ne, bai wani kauli wanda a karkatacce, madaidaici kauli kai mustaqimi. Wal af'al, da ayyuka ne, da aiki da kauli ne da ayyuka ne mustaqimi na. Wazkur fil kitab Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Wazkur, Allah ya ce ma annabi ka ambaci Idrisa fil kitabi a cikin Qur'ani, shi ma Idrisu yana ciki. Ila an ce huwa jaddu abi Nuhin, shi kakan baban Nuhu na, shi Idris kakan baban Nuhu. Wa ismu suna ne Ukhunuhu, Ukhunuhu a suna ne. Awwalu man hadda, shi Idrisu shi a farkon wanda ya yi rubutu bil qalami da alqalami. Wa hada thiyaba, shi a farkon wanda ya dinke tuha. Wa nazara, shi a farkon wanda ya nazari fil nujumi ga ilmin taurari, shi ya nazari ga ilmin na nujum taurari. Wata haza silaha, shi a farkon wanda ya riƙa makami. Innahu dahir, shi Idris kana ya zan siddiqan mai yawan gaskantawa, nabiyan kuma annabina. A annabina ina yawan gaskantawa ga abin da Allah ya sauka suwa, kuma annabina. Allah ya ce wa rafa'anahu, mun ɗauka annabi Idris makanan ga wani bagire aliyan maɗaukaki, bin nubuwati, mun ɗaukaka shi da annabci, aw bil hissi, ko a'a ga ganin ido, makanan guri na ganin ido. Wa huwa hayyun, in an ce haka huwa shi wato Idris hayyun mai rai na fi sama, ina nan raye cikin sama. Ula'ikal mazkuruna, wa'annan da anka ambata min Zakariya, a tun daga Zakariya can karatun Zakariya ila Idris, har Idris mubtada'un, shi ula'ika mubtadana, magana masu nahauta. Allazina
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Na'am. To sai mai aron laka sajad ganin mun ke da sajad ba mu yi ba. To dole ce ba ya sajad. To abin gana sunna ta kuma iyaka sai a ce rashin yin ta dai iyaka ba a yi ladabi ba kan gaskiya, don suna barin ta rashin ladabi. To yana ula'ika ko na'am ula'ika alladhina ulaika almazkuruna, waɗannan da anka ambata, waɗancan nan da anka ambata min Zakariya ila Idris, tun daga Zakariya zuwa ga Idris. To shi ulaika ɗin nan mubtada'un mubtadana, allazina su ne waɗannan an'ama Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima bi anwa'in ni'amid diniyyati wad dunyawiyyati, Allah ya musu ni'ima da ni'imomi nan na addini da na duniya. To allazina ɗin nan sifatul lil mutadai, ulaika waɗancan, allazina waɗannan, ulaika waɗancan nan ka allazina waɗannan, ka gani, an amallahu alaihim, to ya zan sifa mubtada aw habarun lahu, ko a'a allazina shi ahbari ga ulaika. Maganar masu nawa ta kai adamu da ita. Ulaika waɗancan nan ka allazina an'ama Allahu, su ne waɗannan da Allah ya wani ima, magana ta cika nan kike shikenan. Minan nabiyina, su ne annabawa. Bayanin shi ko bayani na lil mausuli, abin da an mausuli allazina. To mi a gaba huwa eh to huwa wa ma ba'dahu ila jumlati shar'i sifatun lin nabiyina. Amma to lalle huwan nan ni kan na ga awa ga wata nusaha akwai ƙetare, ga wata nusaha bai ga muwa huwa ma ba'dahu ila jumlati shar'i sifatun, wato hizan sifa lin nabiyina, kuma an ce minan nabiyina bayanun lil mawsuli, kuma a ce huwa wa ma ba'dahu shi minan nabiyina hizan sifa, kuma bayan an ce bayanun na. To huwa fi ma'anar sifati, can wani wuri ni ga an ina mudala wata kifaya na ga an sa haka huwa, ina tsammanin fi ba wanda yasa ya ƙetare nan ko fi ma'anar sifati, to ma ba'dahu ila jumlati shar'i sifatu lin nabiyina, wato shi minan nabiyina yana da ma'anar sifa, shi ma'anar sifa gare ko dai bayani na wa ma ba'dahu abin da aba minan nabiyina ila jumlati shar'i sifatun lin nabiyina, sifa na ga annabiyina. Wa qawluhu min zuriyati adama, shina cikin zuriya, wa qawluhu min zuriyati adama, shina kuma yawa wata nisa min zuriyati adama, daga zuriya adama, badalun bi i'adatil jari, don an ce minan nabiyina min zuriyati adama, su ne annabawa min zuriyati adama, zuriya adam, badalun bi i'adatil jari wa huwa Idris, shine Idris, wato duk suna cikin zuriya adam. Wa min ma hamalna ma'a nuhin, kuma suna cikin waɗanda muka ɗauka tare da Nuhu, ai min zuriyati ma hamalna, shi Idris shina cikin zuriya waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu fi safina, cikin jirgi, ya'ani suna cikin zuriyar Ibrahima, inna ibni dan ɗane samun samu. Wa min zuriyati Ibrahima, kuma suna cikin zuriya annabi Ibrahim duk waɗancan da muka ambata. Wal baquna, waɗanda sun ka saura, wato Isma'ilu wa Ishaqu wa Yaqub, sauransu, sauran zuriya Ibrahim akwai Isma'ilu wa Ishaqu wa Yaqub. Wa min zuriyati Isra'ila, kuma yana cikin zuriya annabi Yaqub, wa huwa Yaqub, shi ai Yaqub shi Isra'ilu, ai Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahaya wa Isa duk suna cikin zuriyar shi ko Isra'il ya annabi Yaqub. Wa min ma hadaina wa baina, suna cikin waɗanda mun ka shirya, duk mun shirye su waɗannan. Wacce baina kuma mun zaɓe su, suna cikin waɗanda mun ka shirya mun ka zaɓa, ai min jumlati suna cikin jumlan waɗanda mun ka shirye su mun ka zaɓa. To wa habar ulaika alal awwali, in an ta cewa allazina sifana ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, ulaika waɗancan nan ka waɗanda an ka ambata daga Zakariya zuwa ga Idrisu, allazina waɗannan an'ama Allahu alaihim, to iza tutula alaihim, waɗancan iza tutula alaihim ayatul Rahman kharru sujudan wa bukiya, zan shi habari shi abin in an doki wancan sifa na allazina, in ko an ce a'a ulaika waɗancan allazina su ne waɗannan an'ama Allahu alaihim, shikenan habari ya ƙare tun can. Ko ulaika waɗancan allazina waɗannan an'ama Allahu alaihim min nabiyina min zurriyyati adam wa mimma hamalna ma'a nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa isra'ila wa mimma hadaina wa tabaina, to waɗancan nan ka iza tutula alaihim ayatul Rahman, sai zan habari ga wannan magana, don magana na wuta ta auɗe wuce wucewa ɗin za a yi. Wa bar ulaika alal awwali idza tutla alaihim ayatul Rahman kharu, sai su faɗi sujjada suna masu sajada, wa bukiyan suna masu kuka. Duk in sun ka faɗi sun ka sun wuyo su yi ta sajada suna kuka saboda tsoron Allah. Jam'u sajidin, jam'in sajiduna, wa bakin, shi sujjadan jam'u sajid, bukiya jam'u bakin, mai kuka.
Fa kunu mislamu, abin da da ya gani waɗancan wa iza in an karanta ayoyin Allah faɗuwa suka yi su surmuyo ƙasa su yi ta sajada suna ta kuka, to ku kuma ku zanka masu, kuma ku yi haka, ku yi sujuda ga Allah, ku bauta mai, ku yi ta kuka. Fa kunu mislahum, ku zanka masu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, akwai shi.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To ina ganin rubu'i illa man taba ta wannan zama a illa man taba ko to shikenan. Ulaika waɗancan ka ina mun fa khalafa min ba'dihim khalfun, wato lalatattun mutane mayau na sharri, wanda sun ka mayo mai daga baya na sharri. Aqibu su'in, mayau na sharri, yuqalu ana cewa khalafa sidiqin bil fatihi, a ce khalafa sidiqin mutanen kirki kenan na ƙwarai. In ko an ce khalfu an kai fataha, to lalatattun mutane. Bil fatihi wa khalfu ko su'in bis sukuni, wato waɗanda an mai wani shari, mummuna mummuna lalatattun mutane. Almuradu banu Isra'ila, su banu Isra'ila aka ni Yahudawa, su sun ka maye sun ga shari, su sun ka mayo ga shari, su Allah lalatattun mutane. Wal mushrikuna da kahirai min bani Isma'ila, na diyan Isma'ili wa gairihi da wani ne. Bayan mutanen kirkin can daga baya sai lalatattun mutane sun ka taho, a da'u salata, waɗanda sun ka tozarta sallah bitarki ha, sun ka bar sallah gaba ɗaya ba su yi, sun tozarta ta. Aw bi ta'khiriha, ko da jinkirin sallah, shi ma tozarta ta. Tozarta sallah na in babu lalura a yi jinkirin sallah a wakaci haka wakacinta, sai in lalura ta kama. Aw bi na kasa shay'in, koko da rage wani abu min haka sallah, kar ku shuɗi suna sallah a ba Allah suka bauta ba, suna sallah zuciyarsu ba ta kogas Allah, suna can wani wuri, to duk dai tozarta sallah na. Sannan wata ba'u shahawata, sun bi shawance shawance mutanen banzan nan, lalatattu mutane, lalatattun mutane. Bayan waɗancan mutanen kirki, to sai an ka samu wasu lalatattu, wata ba'u shahawata, sun ka bi shawance shawance, sun ka tozarta sallah, sun ka bi shawance shawance minan ma'asi, shine su abi sabin Allah wa gairi hada walinta. To wa an Aliyu, an ji wata fasara ga Aliyu radiyallahu anhu, ya ce bayan haka kuma banau almashida, banawul mashida, sun gina almashida, wato banau almashida, banawul mashida, sun gina almashida, wato madaukake gina, sun kai benaye, sun kai benaye. Haka shi sai na Ali ya ce shi an wata goyi shawati, su yi gine-gine, ai bene na ai bene, lalatattun mutane sun ka to gine-gine ɗaya suka yi, su gina mashin benaye, wato don shada shi da wannan ko shada mashi da rafa'a, ya ce shayye da shi a ƙarfafa, shada ko ya ɗaukaka mashi. Bana sun ga gina almashida, wato ginoni abin ɗaukakawa, sun kai ta benaye. Rakibu sai na Ali, sun hau almanzura abin kallo. A wani yanzu irin lokacin ga a ce motoci na masu tsada, sun hau abubuwa abin kallo, abin da aka kallo. Wala bisu sun tuwaci almashura, tuwahi na shahara, su ne ka ba shawa su sa abin nan, su shiga abin kallo, mota wanda aka ci kai fito ku gani. Sannan kuma su sa tuwahi na shahara, su dai an damu su, babu ruwansu da harka addini. Allah ya ce fasawwa yalqauna gayya, fasawwa da sannu yalqauna, za su haɗu da gayyan sharri, ai sharran sharri, lalatattun mutanen. Au juz'a gayyin ko au jaza'a gayyin, ko sakamakon sharri. Wakila an ce gayyu ɗin nan wadin wani rafi na fi jahannama, cikin wuta, ya kakuna za su faɗa fihi cikin sa. Tasta'izu minhu, ita kanta wuta tana neman tsari ga wannan rahin. Tasta'izu minhu audiyatu, harahukan wuta, ruwahuhuka na wuta suna neman tsari minhu daga wannan rahi da wadi. Illa man taba, Allah ya ce sai dai wanda ya tuba ka.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة
Man taba, Allah ce za su haɗu da sharri ko za su shiga wani wadi cikin abin rahin jahannama. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Kullum in mutum koyoshe duk laihin da mutum ka yi, iyakar gaya dai kafirci, ko duk laihin da mutum ka yi, in dai bai abin nan sheda te bata ɗebe bai tuba, Allah ya karɓi tuba te. Illa don tawabuna, illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amana, yayi imani, don shi ko imani sharadi na, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, ya tuba ya koma ga aikin ƙwarai, ya bar waɗancan miyagun ayyuka. Wa ulaika, waɗancan nan kai da hudunar jannata, za su shiga aljanna. Sannan wala yuzlamuna, ba za a nakasa musu shay'an komai, la yunqasuna shay'an, ba a rage musu komi na ayyukansu, adana shay'in komai ko kaɗan, mahi ƙaramcin abu, adana ko mahi adana, mahi kaskanci, mahi ƙarancin shay'in abu, min sawabihin, komi zama ne kaɗan na abin da sun kai na lada, ba za a rage musu shi ba. Za su shiga aljanna. Wace aljannata? Ya dahu aljannata. To wace aljanna? Jannati adinin, aljanna zama, ba wai aljanna da aka shiga a tahiya ba, a'a, yana shiga har abada. Iqamatin ta zama, badalun min aljannati, dan shi wannan fa'ida a ce aljanna ta wata zama, ba dai za su shiga aljanna kawai ba, a ta zama ta, ba ta tahiya ta ba. Allati wu'idal muttaquna, allati wa'ada rahmanu ibadahu, ko allati aljanna nan da arrahmanu, Allah mai gamammen jin kai, wa'ada yayi alƙawashi, yayi alƙawali ga ibadahu bayi ne, ai wa'ada ha iyahum, yayi alƙawarin ta ga iyahum su bayi ne, bil gaibi, alhalin suna hoke ba su gane ta ba. Halun hali na, ai ga'ibi na anha, suna hoke anha gare ta, su ba su gane ta ba, amma ya musu alƙawarin ta. Ko bil gaibi hali na ga ita aljanna, ai ga'ibatan, alhalin tana hoke, ko suna hoke anhum, to ako ga au ga'ibatan, ko tana hoke anhum gare su, sun imani da ita amma ba su gane ta ba. To Allah ya musu alƙawarin ta. Innahu dahir shi Allah ka innahu dahir kana wa'aduhu kum innahu dahir shi kana wa'aduhu, alwashi ne ya zan allazi huwa aljannatu, alƙawalin da yayi na aljanna, bi ma'anar mau'udi, shi wa'adu masdari na amanan ma'anar mau'udu gare abin ga da Allah ya alƙawali, kana ya zan matiyan wanda za a zo da shi, yatiha, wanda za a zo ma, za a to lalle za a toma wannan alƙawari. Yatiha ahluha, yan aljanna za su toma wannan alƙawari, ita aljanna. To ina ganin za mu ajiye ku la yasma'una biya lagawa, akwai janaza ƙarfe 10, akwai janaza ƙarfe 10. Na اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Sai a yi salati. Sallallahu alaihi wasallam. To kana ta
Salati 10 ga Annabi.
sallallahu ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah Ubangiji muna roƙonka da albarkacin Qur'ani kuma salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya gafarta mana zunuban manya da ƙanana, gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Ya Allah ya gafarta mu iyayenmu da ubanninmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya gafarta mu waɗanda sun gabace mu da imani. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ka halayen mu ya Allah. Allah ka gyara mana halayen mu. Allah ka shirya da mu shirya da abin da ka ba mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Marigayen mu sun riga mu musulmi, Allah shi ji kansu, Allah shi musu rahama. Taliki tsakanin musulmi, Allah ka haɗa kan musulmi. Taliki tsakanin musulmi. Allah ka zama ka aminta shi mu ga dukkan ya bukatocin mai buƙata duka, Allah ka san bukatarsa, Allah ka biya buƙatar kowa ta alkhairi. Masu kuɗi masu biya abin da Allah da manzo suka hore, masu hannuwa da abin da sun ka hana. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi وغلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فقد دعوناك فما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا يا رب العالمين. لا شيء من كل الله.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.